Masu kallon mu, Assalamu alaikum, lale marhaban da sake haɗuwa da mu a cikin shirin Akushi da Rufi. Sunana Fatima Rabi Gwadabe, kuma ni zan gabatar muku da shirin na wannan lokaci tare da bakwar mu Malama Asma'u Faisal, wato Asma'u Cakes and More. Malama Asma'u, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To masu kallon mu, abu na farko da za mu fara gabatar muku a cikin wannan shirin ita ce egg fried rice. Daga dai jin sunan egg fried rice kun san cewa dai abinci ne da insha Allah zai daɗi, kuma an muka duba ga amfanin shi ta ɓangaren lafiya, shi kwai yana ɗauke da sinadari na protein, kuma ita uwa uba wato shinkafa tana ɗauke da sinadari na carbohydrate. Masu kallon mu, kafin mu fara haɗa ita wannan egg fried rice, bari mu ga abubuwan da za a buƙata idan za a yi ta. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi egg fried rice: ana buƙatar basmati rice, mai, ƙwai, sinadarin ɗanɗano, kayan ƙamshi, koren wake, karas, koren tattasai, albasa, lawashi, kabeji, lettuce da kuma cucumber. Masu kallon mu, Malama Asma'u ne zan fara baki gurin haɗa ita wannan egg fried rice.
Mai.
Da shi za a fara?
Eh.
Ta, bismillah. Ga wuta nan dai dama an riga an kunna. Kowane irin mai kenan zaka iya amfani da shi?
Eh, kowanne za a iya sakawa a ciki, amma ban da manja.
Eh, irin dai cooking oil, olive oil, coconut oil duk zaka iya.
Eh.
Wato masu kallon mu, kun ga bayan uwa uba ita shinkafa da kuma kwai da za mu yi amfani da shi a ciki, har da kayan lambu wato veggies, ga kabeji, karas, koren tattasai da sauransu, wanda dai kuma an muka duba ga amfanin su ta ɓangaren lafiya, taimaka gurin suna da ɗauke da sinadari na vitamins, minerals da dai sauransu. So kusan yau zan iya cewa kusan classes of food ɗin mu sun riga sun haɗu gaskiya. Balance diet shi za mu ci a cikin wannan shinkafar. Asma'u, masha Allah, na ga man ya fara zafi ba? Sai to kwan da shi za a fara kenan.
Eh, za a ba mu ƙwai. Eh.
Bismillah ta.
Sai gishiri.
Ko in ɗan zubo miki? Na ga kar hannunki ya yi haka? Ɗan pinch kenan.
Eh. Eh. Sai black pepper.
Soya shi kenan za mu ɗan yi kamar suyan ƙwai?
Eh. Za a sa shi kamar suyan ƙwai amma za a juya sosai.
Za a ju ok, da gargaza shi kenan za a yi.
Za a kwashe.
Bismillah, ga roba sai mu juye a ciki. Ɗan rage haka. Masha Allah, yanzu sai me kuma za mu yi?
Za a ba da mai.
Still man dai zai sake dawowa yanzu.
Sai albasa.
Asma'u, ki ɗaga murya gaskiya, kin gani da nake kusa da ke ma ban fiye jinki sosai ba balle a ce masu kallo.
Sai albasa.
Yau wato ko kefa.
Sai tafarnuwa da ginger.
Asma'u, muryarki ta ƙara ƙasa.
Tafarnuwa da ginger.
Yauwa.
Ya haƙuri.
Ai haka yau za mu yi ta yi da ke, ba kya ɗaga murya ba zan baki abu ba sai kin ɗaga murya.
An fi son tafarnuwan yayi fi ginger ɗin yawa.
An fi son tafarnuwan yayi me?
Ya fi ginger ɗin yawa.
Eh, in kuma baka so kenan zaka iya babu tafarnuwar.
Sai cabbage, abin nan green pepper da wannan
Da su karas kenan?
Mm.
A kuma koren wake duk a tare kenan za a zuba su.
Mm.
In kana so za ka iya saka peas a ciki ko kuma waɗannan ukun sun wadatar.
Eh, idan kana so za ka iya sakawa.
Eh. Kuma yanayin na ga daga albasar sauran kayayyakin da a tsaitsaye aka yayyanka su. Haka ake buƙatar su ko ita wannan shinkafa.
Haka ake sawa. Mm.
Asma'u, na ga kina ta jujjuyawa tun da aka zuba. Ba za ka saboda eh,
Saboda wannan ɗin ya ɗan yi laushi. Karas ɗin kin ga ba a sa ruwa a ciki. Ita ba a zuba ruwa.
eh, kuma jujjuyawa shi zai sa karas ɗin ko ina da ko ina ya dahu kenan yanda ya kamata.
Eh. Sai a saka shinkafa.
Asma'u, ke ki ce wannan girkin naki gaskiya masu kallo ba ɗaukar lokaci ba wahala. Kuma kin ga ita kanta shinkafa already an riga an dafa ta.
An dafa.
To gaskiya masu kallon mu a ido ma ni yanzu zan iya cewa fa kalolin shinkafa sun fara fitowa. Dan a haka zan iya canja mata suna ta koma egg vegetable fried rice. Amma dai tunda dai mun ce egg fried rice ɗin mu bar ta a haka.
Sai black sauce.
Asma'u, ki ringa ɗaga murya.
Mm?
Na ce ba zan ƙara bata wani abu masu kallo sai ta ɗaga murya ba, haƙuri zaki ban ba.
To za a dinga yi haƙuri.
Amma dai yanzu ga dark sauce, dark soy sauce ɗin. Next abu in kika yi muryar ki ƙasa ƙasa ba maganan badawa. Yawwa to masha Allah. Wannan dole sai dark one ɗin, kin san akwai light soy sauce zaka iya sa shi ko kuma dark ɗin kawai ake buƙata.
Dark ɗin ake buƙata saboda kin ga ita ba a sa kayan miya, ba a sa attarugu.
Eh, eh, so ita za ta ɗan ba da wani ɗan kala haka da ake so a gani a shinkafa.
Eh.
A to ai kin ga kusan yanzu su ɗanɗano ne kawai da kayan ƙamshi suka yi ragowa.
Sai cabbage.
Sai cabbage da ƙwanmu gaskiya. Ni tun a yanzu ma a nan gaskiya masu kallo na haddace wannan recipe ɗin. Ko tashi na aka yi daga bacci na san ba zai ban wahala ba, za a iya yin shi.
Sai a ba da cabbage.
Shi me yasa aka sa shi daga ƙarshe ba a sa shi da ƴan uwan shi ba?
Saboda bai kai taurinsu ba.
Eh, eh, zai zama kenan in aka sa su tare kamar zai saurin narkewa.
Shi ruwa ne. Mm.
Asma'u, zan iya cankar abu na gaba da ya kamata na baki a sa a shinkafar nan?
Na? Eh.
Masu kallon mu, ina tunanin wannan ƙwan da muka soya ne aka dagargaza shi ne?
Shi ne.
Kin tabbatar?
Eh, shi ne.
Na canka daidai ga shi to. Masha Allah. Asma'u, shinkafar nan ta yi kyau gaskiya. Like tun a yanzu masu kallo na fara yaba ta. Kalanta kuma yanda kin ga aka yi saka kayan lambun gaskiya ba su dafe ba.
Sai a bani kayan ɗanɗano.
Ya yi min kyau sosai. Ya fito yanda ya kamata.
Mm.
Kayan ƙamshi kowanne in kana so zaka sa ko kuma
Duk wanda kake amfani da shi.
Eh, zaka iya saka. Mu dai nan ai masu kallo gashi mun saka black pepper da kuma cinnamon powder. Bayan da tun a farko mun saka tafarnuwa da kuma citta.
Sai a ɗan rufe, sai a rage wuta.
To, gashi. Ta turara kenan ake buƙata?
Mm.
Ana bata wasu mintoci gurin turara ta ko kuma kamar minti nawa?
Kamar minti 4 haka ko 5.
Eh, shikenan an gama.
Sai an ɗan rage wutar.
Na kai ta ai har can ƙasa.
Shikenan an gama.
Egg fried rice ɗinmu. Masha Allah. Idan yanzu kuka riski shirin, kuna kallon shirin Akushi da Rufi na tashar Arewa 24. A kashi na farko na shirin mun gabatar muku da egg fried rice, yanzu kuma abu na gaba da za mu yi muku shine banana and coconut drink. Kafin mu fara haɗa shi, bari mu ga abubuwan da za a buƙata idan za a yi shi.
Abubuwan da za a buƙata idan za a yi banana and coconut drink: ana buƙatar ayaba, kwakwa, vanilla flavor, madara da kuma sukari.
To masha Allah, masu kallon mu, yadda na faɗa a kashi na farko cewa da yau girke-girken namu balance diet ne ya haɗu. Ita kanta ayaba kun san amfani take da shi, ita ma akwai vitamins, minerals, sannan kuma tana taimakawa gurin saurin narkewa abinci wato digestion, har ila yau kuma abu ne da yake da ƙosarwa. Ita kuma madara, ko ban faɗa ba, kusa tana ɗauke da sinadari na calcium da kuma iron. Masu kallon mu, Asma'u, me zan fara baki gurin haɗa wannan shi abin sha ɗin?
Banana.
Ayabar kenan? To, bismillah. Asma'u, na ga kina zuba a hankali, ayaban nan ki juye mana ita tas, ba abin da za mu rage. Masu kallo, komai markaɗe shi za mu shanye abun mu. Masha Allah. Ita hakanta da ruwa kenan za a fara markaɗa ta, ba abin da za a sa mata.
Mm. Sai a bani madara.
Okay. Dole madarar gari za ka amfani da ita ko za ka iya saka ta ruwa?
Eh, in kana so za ka iya amfani da ta ruwa.
Eh.
Shi za a bani su suga ɗin. Su flavor.
Wato wannan shine komai da komai dai ya markaɗu.
Mm.
Shi yasa ɗaya bayan ɗaya ake sawa. Masha Allah.
An gama.
To ɗauko ita kwakwar tamu fa.
Ba a ciki ake sawa. A cup ake sawa.
Ita daga baya kenan? To bismillah. Me zan baki?
Cokali.
Kuma yadda masu kallo suke gani, wannan ɗanyar kwakwa ce aka kankare bayanta aka gurza ta, ita ce wannan kin ga muke amfani da ita.
Eh.
Sai kuma a zo a zuba? Masha Allah.
Ina ƙanƙara yake?
Asma'u, yanzu sai da kika fara zuwa sannan ki ce min ina kankara, tuntuni baki ce na ɗauko miki.
Ai ita a sama ake sawa.
Ok. Bari to na ɗauko miki ita. Look for ice block. Wato ƙasa kwakwa, sai ka ɗan saka shi wannan banana drink ɗin, sai ka ɗan ƙara kwakwa.
Mm.
Ka ɗan ƙara, eh, sai a sa ƙanƙara.
Eh, sai a sa.
Kin san daman na ta so in yi tambaya in ce shi wurin markaɗa ba a sa ƙanƙara, wato daga baya ake sa ta kenan. Masha Allah.
Mm.
Yanzu shi ma yanzu mun gama lemon mu kenan.
Eh, an gama.
To masha Allah. To masu kallon mu, da haka zan ce sai mu haɗu da ku a teburin ɗanɗano don ku ji yadda girke-girken namu na yau suka kasance. Masu kallon mu, barkanmu da haɗuwa da ku a teburin ɗanɗano na cikin shirin Akushi da Rufi kuma na tashar Arewa 24. Abubuwan da muka gabatar muku yau su ne banana and coconut drink da kuma vegetable, oh, ina vegetable egg fried rice. Na ce da ya kamata a sa mata suna egg vegetable fried rice, saboda veggies ɗin da aka saka gaskiya ya kamata ta cancanci wannan sunan. Kun ga dai yadda muka sarrafa su, kuma gashi an zo gurin ɗanɗanawa. Kusan kuma yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, kafin na kira mai ɗanɗane, Asma'u, kina ganin maki nawa zai iya ba mu a cikin 10?
Mm. 5.
5? Asma'u, ya da kika rage wa kanki maki? To amma dai gara gaskiya da baki saka irin buri da yawa ba. Aƙalla na san in ya zo ba zai ba mu kunya ba, saboda ka a ce ta yabi girkin nata da yawa. Da haka masu kallon mu, yanzu ba tare da ɓata lokaci ba zan kirawo mai ɗanɗanon mu, babban baƙo yau muka yi kamu. Zan iya cewa ina muku albishir da isowar Ɗan Liti, Aminin Iliya. Malam Ɗan Liti, bismillah. Yau ba zan faɗi sunan naka na gaskiya ba. Yau Asma'u matsoyin da zai ƙaraso.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Ai da na ga kamar kana ɗan tafiya a hankali, baka kamar ba kuzari. Har yanzu kana jin abin nan ɗin kayan kubcewar wannan kuɗaɗen ne?
Ai kin san
Shine har yanzu jikinka lakakka bata dawo ba ko yaya?
mu matsalar mu mu shigo birni. To akwai matsala, akwai 'yan sanda, akwai sojoji. To shi yasa muke ɗan ɗanɗar.
Gaskiya ne. To yanzu ta wace hanya kuka shigo?
Akwai wata a kura.
Eh.
A cikinta muka ɗan ɓaya a cikin buhu. To da muka zo kawai muka zarto nan.
Eh. Ɗan Liti.
Hmm?
Eh, kana gaya musu sirrin. Kan mu je kafin mu gama shirin nan muna fita mu gansu a ƙofar nan suna jiran mu.
A
Ba ka jin tsoro?
a'a ai in ma mun gansu to
Suna kallon ka live yanzu direct.
'yan sanda da sojojin, eh, ina tsoron su, amma in na yi laifi, amma yanzu ban yi laifi ba, ta hanya na shigo mai kyau.
To shikenan. Shikenan, bismillah.
To da cokali zan ci ko?
Duk yanda kake so ka ci, tunda dai ka ce a birnin ne yanzu.
Eh,
Ko ka fi so a gargajiyance?
gaskiya dai da na ci da hannu.
A'a, gaskiya ka ci da cokali mu dai har ga Allah.
Ta ba zan iya ɗiba da yawa ba, amma dai.
Za ka iya ɗiban shinkafa kawai, shi wannan kaga wai ɗan ƙara ado aka yi?
Eh, a wai mu ma yau mu zama 'yan birnin.
To shikenan. In dai ƙara faɗan sunan kafin ka gama cinyewa, yau egg fried rice muka je.
Mm.
Ka ɗaga kanka da kyau ko yawwa, to shi ne ai.
Mhm, mhm. Ina kallon ku. Ina kallon ku. Wai kar abubuwan su suɓuce ne daga ciki.
Ok.
Um,
Ɗan Liti.
kan.
Ok, akwai waigi a bayan ka, ba damuwa.
Ita ce ta girka?
A'a, ni na girka.
Ke?
Mm. Ko kuma in yi kara ni da ita.
Ina zuwa. To.
A'a, ɗan Liti, a ɗan tsaya haka, sauranka lemon.
Hmm? To.
Ai ka sa za ka ja mana lokaci mu da masu kallo.
To. Bari in ɗan gama da wannan.
To shi kenan dai. Shi wannan ba zan gaya maka meye ba sai in ka sha, maybe sai bakinka ya gaya maka ɗanɗanon me ka ji.
Wannan dai kamar fura da nono aka dama.
Ga shi dai gaskiya a idon ni ma dai.
Kuma kaga har da ƴar ƙanƙararta.
Mutanen nan kuna jin daɗi. Haka ake sha?
Haka za ka sha. Ko aka maka ludayi. Ɗan Liti, ban ga laifinka ba. Da na yi haka da haka da haka a bayan fage sai na hango wasu suna haɗiyar yawu.
Barin ƙara.
Gaskiya. A a a a a. To ai gani ni ka shanye rabin kofin ma gaba ɗaya.
Har da kankara ake taunewa, na taune.
Masha Allah. Ya ka ji?
Gaskiya rabona da irin wannan abincin tun wani lokaci da muka je gidan Hajiya Rabi Gwamna ta Alfawa da aka ba mu wani abinci.
Okay. Eh.
To ni dai albarkacin Iliya na je na ci wannan abincin.
Masha Allah.
To amma na ga wa'innan masu irin wannan abin suna yawo, su suka kawo mana abincin. To na yi tunanin har da ɗaya daga wannan, shi isa nake tambayar ta.
Gaskiya ne. A'a, ai mu a nan akushi da rufi akwai su da yawa.
To bari in yi shiru ba dan dai kar a ce na zaƙe da yawa ba, amma dai shiru.
To ko za ka dawo birnin ne gaba ɗaya?
A zan dawo birni.
In dai za ka dawo nan mu kawai shi irin abincin da za ka ringa samu.
Zan dawo, amma in za ku haɗa da mai irin abincin nan.
A'a, ni kuma yanzu ba a bakina ba gaskiya, kar a shiga wani hurumi. Kar a shiga wani hurumi.
Ai ba wai hurumin ba wai na ce. Akwai wanda suke da aure, akwai wanda ba su da aure. To kin ga ya ɗan lallaɓa mun.
Wallahi Auwalu, a sunanka da gaskiya yanzu zan faɗa, ba ruwa na, ka a shiga wani hurumi yanzu.
A gaskiya abincin na ya daɗi.
Maki nawa za ka iya ba mu?
A nawa nawa ake ba da makin?
10 bisa 10 ko 100 bisa 100.
To ita zan ba ta in a 100 ne, ita zan ba ta 40, ke ma zan ba ki 40. Kin ga 80 kenan.
80?
Eh. Saboda kawai dai a yi shiru.
To gaskiya ni dai in gaya maka magana gaskiya ba ɓoye-ɓoye, wannan makin da ka ba mu bai kai yanayin yanda idan mutum ya ba mu maki da yawa muna ɗan bashi abinci ya tafi da shi.
Na ba ku 100 ɗarin. 100 ɗarin ma gaba ɗaya na ba ku.
Ɗan Liti, Allah ya ba mu alkhairi, mun sallame ka.
Na? To, na gode jama'a.
In muka biye maka za mu kwana a nan.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya mai da mu Alfawa da zama state.
Amin amin. Amin amin.
Na gode.
Yawwa. Asma'u, ke ma sai dai in ce miki to Allah ya ƙara zaƙin hannu.
Na'am.
Dan santi dai yau kala kala mun sha shi.
Amin amin. Amin amin, na gode.
To zaki sallama da masu kallon mu.
Masu kallon mu, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
To masu kallon mu, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. A madadin ita babbar bakwar ta mu ta wannan lokaci, Malama Asma'u Faisal wato Asma'u Cakes Amo, da kuma mai ɗanɗanon mu Ɗan Liti Aminin Iliya, da kuma da suka taimaka shirin ya zo gare ku. Ni Fatima Rabi Gwadabe nake cewa mu kasance tare da ku an shirin dan ganin abin da za mu kawo muku. Don kuma sake kallon wannan shiri da ma kuma sauran shirye-shiryen mu na Arewa 24, za ku iya subscribing a manhajar mu ta YouTube ta Arewa 24. Da haka nake cewa mu huta lafiya. Ma'assalam.
To masu kallon mu, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Yanzu Asma'u sallaman ma ki tafi ba za ki ɗaga baki ba tsakani da Allah. Sake sallaman nan gaskiya.
Masu kallon mu, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
To masu kallon mu, ki dinga kallon kamarar ki.
Ya ne?
A'a, yauwa. Standing by.
Ya ne kai ɗan wasan gaban?
To kuma can. Hadi level ɗin ne ba ta yi gaba ko ta tsaya daidai?
Ba ta yi ba mu.
A'a, sai kun duba kun gani.
Ina bai ta yi aka framing kawai.
Hmm? Ok, na gane.
Fim ɗin ne ya baka maki.